Akwai yaban da mutum zai iya yin yaban annabi har ya wuce yaban da Allah ya mai. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullah. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana akan ainihin matsayi, kana akan wasu ɗabi'u na girma na madalla, ɗabi'u masu kyawu. To annabin Allah wanda Allah ta'ala ya ce mai yana akan ɗabi'u na madalla, wani mutum ne zai zo ya yabi annabi har ya wuce wuri ga yaban annabi? Kaga sai rashin sanin annabi shi ke sa a ce an yabi annabi har an wuce wuri. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin littafinsa Diwani, yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tahtashir kufra, a wata ruwaya la tahtashir itra. In dai ka tabbatar da annabi Muhammadu bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne, ba Allah ba ne shi, ba dan Allah ba ne, ka yarda da haka nan, to duk abin da zaka ɗauko na girmamawa da kambaɗawa da ɗaukakawa da bajjalawa ka gaya ma annabi, ba ka iya kafirce, ba a iya ce ma ka faɗi magana kafirci ko ka zama kafiri, kuma ba a ce ka yawaita. In ka ji mutum ya ce ka yawaita, kuna kai annabi inda bai kai ba, bai san annabin ba ne. Dan in ya san annabi ba ya faɗa wannan. Duk wanda ka ji ya ce ana ɗaukaka annabi ana kai shi ga matsayin da bai kai ba, bai san annabi ba ne. In ya san annabi ba zai faɗi wannan magana ba. Annabin wanda ba dan shi ba da ba a yi duniya da lahira ba da abin da ta kumsa. Annabi Adamu da Shisu da Ismail da Yunusa da Musa da Ibrahimu da sauran annaba baki ɗaya duka, ba dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba a yi su ba. Aljannar da muke fata a mu shige ta, da ba dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba a yi ta ba. Maulana Sheikh Ibrahim yana cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nawal khuldi kullu mubassari. Ba dan samun kallon huska annabi ba a cikin aljanna, duk mai hankali ma bai fata ya shiga aljanna. In dai ka san zaka shiga aljanna a hana ka ganin annabi, to ina amfanin aljanna? Kenan duk kowa yana son ya shiga aljanna ne dan saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka shiga aljanna an hana ka ganin annabi, ai kamar baka shiga ba ne. To saboda haka ƴan uwana musulmi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi ne mai daraja mai girma wadda babu irinta. Ba yadda za a yi ka yabi annabi ka girmama shi a ce ka wuce wuri ko ka kai shi inda bai kai ba, baka ma kai ba, dan baka isa ka kai ga yaban da Allah ya mai ba, balle haka wuce. To shine Allah ta'ala ya ce mun aiko ka kana mai albishir kana mai gargaɗi, li yu'minu billahi, dan mutane su yi imani da Allah, wa rasuli, su yi imani da manzan Allah, wa yu'azziruhu, kuma su girmama annabi, ai yansuruhu, su taimaki annabi lokacin da yake neman taimako akan kafirai. Ya kamata su taimaka ma annabi sallallahu alaihi wasallama domin a ɗauka kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa yuwaqqiruhu, kuma su girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, su zanki jin nauyin shi a cikin zukatansu. Ba girmama kawai ba ta gabbai. Ka ga mutum ka zo ka lankwashe ka gaida shi, amma zuciya kana can na zagin sa, irin yadda munafukai ke yi. Suna tare da annabi suna komai, amma zukatan nasu ba sa, la yuwaqqirunahu, ba sa girman, ba su jin nauyin annabi. At-tawqiru shine kana jin nauyin mutum a cikin zuciyarka. To ka girmama annabi, ka ji nauyinsa, ayu azimuhu, su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka nan Allah ta'ala ya sabkar da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yusabbihuhu, kuma ya aiko manzon Allah domin halitta su zanki tsarkake Allah ta'ala bukuratan wa asila, safe da murice. Ku yi ta zikirin Allah da safe kuma da murice ma kar ku fasa. Ai bil gadati wal ashi, safe da murice ku yi ta zikirin Allah ya ku mu'minai. Na'am.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله.